A daidai wannan lokacin ne kawai na ga ya dace in aikawa makiya wannan saƙon, su ganni a kaikaice, su ganni a tsaye, su ganni ta gaba, su ganni ta baya, ga Alasan Ado ya gagari. Na daɗe ina zuwa London. Yanzu akan passport ɗina ma ya sai nuna maka ina da visa ta shekara 10 ne cir. Wallahi al'azimu, na zo Ingila da London ya fi sau 15, ya fi shurin masaki. Na je America, na je Middle East, ko kwana-kwanan nan daga Dubai na dawo. Ni ba bakon zuwa Turai ba ne ko bakon zuwa ƙasashen waje. Saboda haka na zo Ingila ina yin wannan hotunan ne kawai domin irin wato na yi walwala, na wataya, na nuna wa 'yan jihar Kano makiyana da wadda suka fito Doguwa da Tudun Wada makiya cewar gani dai ni ne nan wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, da an ƙi da an so, Allah ya yarda. Kuma kar ka manta fa ɗan jarida ne ni, na karanta public relations, ina da master's degree in public relations. Na san ta yadda zan aika sako ga masoyi, na san yadda zan aika sako ga makiyi ya ji haushi. Kuma na yi imani wannan saƙon da na aika ina nuna wa 'yan adawa ta daga jihar Kano da makiyanmu na siyasa a ƙananan hukumomin da na fito, ga na a London, wallahi abu ne da ya kai sako na daidai. Ai abin da zan gode wa Allah Buhari shine da Allah ya sa iyayena ya ba su hikimar da duk ƙauyanci na sun kai ni makaranta, na yi karatun zamani, na yi karatun addini, kuma gogewa ta wajen mu'amala da duk wani wanda yake jin harshen Turanci ta fi ƙarfin wani mutum ya dariya a kanta. A yau ina alfahari ina cikin 'yan siyasar kaɗan da suke jihar Kano da za su iya shiga ko'ina a duniya su yi bayani da harshen Turanci ba tare da an yi musu dariya ba.